Alhamdulillah malik jabbar الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka, ba don kuma ba don gabatar da karatu ko kuma a ce daura a bisa kan wannan littafi mai albarka na Risalatu ila Arusaini, saƙo zuwa ga ango da amarya, na babban malami a Sayyida Abdurrahman As-Sabihi. Allah ya ƙara masa ko Allah masa rahama. Kafin a fara, akwai kamar da dokokin daura waɗanda suke a tsare, wanda ya kamata mu haɗu gaba ɗaya mu ba da haɗin kai, ba don komi ba, duk don mu samu mu fa'idantu. Abu na farko daga cikin dokokin daura shine kiyaye lokaci, wato kiyaye shiga lokaci da ma kuma lokacin da za a dawo daga istiraha, wato daga hutu kenan. Duba da cewa yanzu larura ta sa an kawo wani lokaci, kamar da muka rubuta a rubuce za a fara ƙarfe 8 ne, duba da ayyukan lemi mutane sai suka libge. Kenan ya kamata kenan da aka saka lokaci da aka ce ƙarfe 8, musamman ma yau ta wuce, kenan zuwa gobe Juma'a, da yake ranar Juma'a ce, idan ba fara da wuri ba to lokacin Juma'a zai riske ko ba ƙare ba. Lokacin da aka fita raha, aka fita istiraha, aka ce an ba da iya lokaci kaza, a yi ƙoƙari a kiyaye wannan lokaci. Daga an ce a dawo, a yi ƙoƙari a dawo, saboda ya zamanto mun fa'idantu, mun haɗa kawunan mu gaba ɗaya domin mu kasance a cikin tsari. Abu na biyu, kowa ya tabbatar da yana da littafi. Duk wanda ba ta tabbatar da littafin ta a hannu, domin wanda ba ta littafi za a huda ta waje. Domin yadda aka tsara, duk wanda ya yi tasjili za a ba shi littafi na kyauta. Kenan duk wanda ya shigo a tabbatar da littafi, wanda ba shi littafi ma a hudda shi waje sai ya shigo da littafin shi. Saboda ana so ya zamanto idan ana karatu kowa yake duba littafin shi domin hankalin shi tsaya inda karatun yake. Wannan kenan. Abu na uku, a samu nutsuwa. Ya zamanto an ba da haɗin kai, an samu nutsuwa. Ba don komai ba, duk da ya zamanto mun fa'idantu, mun tasirantu da abubuwa guda biyu, da aham da muhim. Abu mafi mahimmanci da kuma mai mahimmanci. Mafi mahimmanci shine halatta wannan daura, tunda ka riga da ka halatto, falillahi alhamd. Mai mahimmanci kuma shine ka ba da hankalinka wajen karatun da ake yi wannan na cikin littafin kuma na wannan daura daga farko har ƙarshe. Domin taro mu da muka yi a cikin wannan majalisi ba kuma ba ne ba, duk dan a samu ilimi ne mai amfani. Idan ba a samu nutsuwa to ba ta yanda za a yi kuma hallau karatun ya ta yadda ya kamata. Kamar yadda nan masallacin ɗaki Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu mutane da za su taru daga cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah ko kuma suna bayar da wannan darasin na littafin a tsakaninsu, face sai Allah subhanahu wataala ya saukar da abubuwa guda huɗu a tattare da haka. Na farko, Allah subhanahu wataala zai saukar musu da nutsuwa. Na biyu, rahama ta lulluɓe su. Na uku, mala'iku su zagaye su. Na huɗu shine Allah zai ambaci waɗannan mutanen cikin waɗanda suke gurinsa masu samun rabo da rahama. To ke idan muna so mu tabbatu da waɗannan abubuwan, mu tasirantu da su, dole sai mun ba da haɗin kai mun samu nutsuwa. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, a kashe waya kamar da aka yi sanarwa yanzu. Babu zancen ɗaukan hoto, babu zancen ɗaukan audio, babu zancen ɗaukan bidiyo, duka waɗannan mun tanade su insha Allah ta'ala. Idan an kammala daura za a tura su a cikin majmu'a, kowa zai samu. Duk wanda aka fara ko wanda aka fara aga ya buɗe waya, to za a yi amshe ta sai an ƙare daura. Saboda idan ba haka ba aka yi, to ba ta yanda za a yi, sai zamanto mu wannan wayar tana ƙara, wannan tana ƙara, kenan sai zamanto an tashi a tutal babu, domin za ta ɗauke hankalin mutane ne. Wannan kenan. Kenan mutum ko ya kashe ta ko ya sa ta cikin hala sami ta silence kenan, domin ya zamanto idan an fito wannan kuma sai ka buɗe wannan wayar ka ba nan lada iya. Abu na biyar, kamar da na faɗa, babu ɗaukan bidiyo ko hoto ko makamantan haka, an tanadi waɗannan abubuwan insha Allah rabbul alamin.
Za a tura su kuma kowa zai samu. Abu na shida, kiyaye yawan shiga da fita. Kamar yadda aka tsara kenan, idan mutum ya shigo, in ba wani uzuri ba ke na larura, to da Allah a yi haƙuri a samu wannan awa 1 da rabi, awa 2 mu je hutu. In aka je hutu kowa me sai kai. In dai za a ce wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan, to ba ta yadda za a yi Allah mu fa'idantu da wasu abubuwa Allah. Domin kai da ka tashi ka wuta ka gitta ta wani, ko wannan ta wuta wannan ta shigo, za a yi samun tashwishi. Mu kuma muna so a samu nutsuwa don mu fa'idantu da abubuwa masu tarin yawa. Abu na bakwai, tabbatuwar mutum akan wannan daura in daga farko har zuwa ƙarshe. Misali a ce na zo yau Alhamis, gobe Juma'a kuma na ƙi zuwa, an samu matsala kenan. Abin da ake buƙata iya karatun ne tsantsa, a fara da kai daga farko har zuwa ƙarshe, tun daga alifin har zuwa ya'u. Wannan zai sa kenan ya zamanto mutum ya fa'idantu daga farkon littafi har zuwa ƙarshe. Daga an tsallake wata gaba ki an barka kenan. Ka yi ƙoƙari tun da aka fara da kai har ka samu Allah baka dama. Bara akwai da yawa da muke daura da su, yanzu babu su, sun mutu, wasu ba sa garin. Kai da Allah baka dama har ka ribanci wannan, to ka ribanci da wannan lokacin. Duka a zo da sahi har zuwa a tashi bai ci awa 3 ba kaɗai ko awa 3 da rabi. Ka yi ƙoƙari kenan wannan ranakun guda biyu, lada iya a ce larura ce wannan, ba wani addarurat tubil mahzurat, amma mutum ya samu ya halatta daga farko har zuwa ƙarshe domin ya fa'idantu, domin zai amfane ka ne akan karatun da aka yi. Abu na takwas, ga duk mai buƙatar shiga cikin majmu'a, a cikin littafin kama kana iya shiga, kowa a cikin littafin shi, a bangon littafin akwai gurin sukane, za ki ɗaukan wayar ki kilif, shikenan ki shiga cikin majmu'a dan ta alƙadiyya. Wannan ba buƙata ina so a sani majmu'a ko makamantan haka. Kowa a cikin littafin shi akwai gurin sukane, sai sukane ya shiga. Idan ma baka sani ba, akwai jagororin mu, kana tambayar su ne za ka shiga, sai su nuna maka ka shiga ciki. Ba ma kai ba, har wani ma na iya shiga. Abu na tara, magana akan ɓangaren abin da ya shayi shahada. Shahada, kuɗin shahada $50 ne ga mai buƙata. Duk wanda ya zo da kuɗin shi aka fita raha sai ba da kuɗin shahada shi, wadda kuma ta zo da kuɗin ta ba, zuwa gobe Allah ya gama sai ta zo da kuɗin ta dan ta alƙadiyya. Kenan wannan shine, a yi ƙoƙari a ba da haɗin kai da Allah mu samu nutsuwa, domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar da abin da zai sanya mu a cikin rahamarsa. Wannan shine, Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenan malam falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma badu, yan uwa musulmi, yan uwa imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna gode wa Allah ta'ala wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya ba mu iko na haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta ranar Alhamis don fara karatu na daura ga 'yan uwa maza da mata, domin wani abu da ake ce ma gyara kayanka baya zamantowa sauke mu raba. Ina addu'a kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu nan, Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus a gaban shugaban masu da'awa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƴan uwa, kamar yadda muka sani, karatu ɗabi'unsa yana da buƙatar nutsuwa kamar yadda aka gabatar. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon samun nutsuwa. Abu na biyu, ku yi haƙuri da mai karatun, ba malami ba ne, almajiri ne.
Kenan za ku ji ƙila wala Allah ina kamo aya tana jana ina janta, wata ran mu yi kokowa ta zubda ne, wata ran mu tafi gaba ɗaya. To wannan duka daga cikin ajizanci ɗadar da kuma almajiranci. Wala Allah wani lokaci kana iya jin na kamo larabci in kasa faɗan yadda yake, to kamar uzuri, almajiri ne ni. La iyaka ina son mai haƙuri mu tada junan mu gaba ɗaya. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace. Farko a gurguje za mu fara daga muqaddima. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Yabo ko godiya ta tabbata ga Allah, muna yabonsa, muna gode masa, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu. Kowane ɗan adam yana da nashi sharrin a karan kansa, to yana neman wa kansa tsarin akan sharrin kansa ma Allah ya kare shi. Kaga min babi aula ka nemi Allah tsare ka daga sharrin waninka ba kai ba. Wa min sayyi'ati a'malina, muna neman Allah ya kare mu, ya ba mu tsari daga miyagun ayyukanmu, mana kar ya zamanto ayyukan mu su kai mu wuta ranar alkiyama. Kenan Allah ya ba mu kariya da su mutu tun daga duniya. Mai yahdihillahu, duk wanda Allah madaukin sarki shirye da shi, fala mudilla la, babu mai batar da shi. Wa man yudlil, duk wanda Allah ta'ala ya talababar da shi, ya batar da shi, fala hadiya la, ba shi da mai shirye da shi. Wa ashhadu, ina shaidawa, ni ko ina iya sanya nuna jama'a ce wa nashhadu, muna shaidawa dukkan mu gaba ɗaya. Allah ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, annabi Muhammad, abduhu, bawan sa ne, wa rasuluhu, manzansa ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku yi tsoron Allah, haqqa tuqatihi, gaske jin tsoron Allah, tsantsar tsoron Allah. Wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmi masu miƙa wuya. Mana musulmuna suna da sun sallama al'amura, sun miƙa wuya gaba ɗaya 100%, babu wani talababiya, babu wata kwana wadda suka bari wadda ba Allah suka ba rayuwarsu ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda shine ya halice ku daga rai kwara ɗaya, ran annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma wannan ran ita kanta sai ya halitta mata matanta, ita ce ake cewa da na Hawwa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya yada a tsakanin wannan ran guda biyu, da ta macen da namijin, Allah ya yada mazaje da yawa da mata da yawa. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke wa kanku magiya da shi, kuke cewa wani dan Allah ka yi man kaza, ka taimaka man dan Allah. Wal arham, ku kiyaye zumunta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Ubangiji tare dangane da ku mai tsaro ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku yi tsoron Allah, wa qulu, ku faɗi qaulan sadida, magana wadda ta dace, magana mai kyau. In kun yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah zai kyautata muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku dhunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya ma Allah biyayya, yawa manzon Allah biyayya, faqad faza fawzan azima, ya samu rabo kuma rabo mai girma. Amma ba'du, bayan haka, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, mafi kyawun zance shine littafin Allah, babu abokin firan da littafin Allah kyan zance. Wa ahsan hadi, mafi kyawun shiriya kuma hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiriyar annabi Muhammad, tsira Allah da amince tabbata gare shi. Wa sharrul umur, mafiya sharrun ayyuka, muhdathatuha, fararrun abubuwa da aka kirkire su a addini bayan manzon Allah. Wa kullu muhdathatin bid'a, dukkanin bid'a bata ce. Wa kullu bid'atin dalala, dukkanin bata kuma yayi dukkan bid'a bata, duk abin da aka fara bid'a ne, kuma dukkanin bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin fi nar, dukkanin bata kuma a wuta. Allah ya kiyaye mu daga shiga wuta. Ƴan uwa, faqad qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, ina ga suratul Ankabut, suratul Rum in ba na mance ba. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ta yadda Ubangiji ya halitta muku mata jinsin ku irin ku. Nan Allah yana magana da maza. Allah ya ce yana daga cikin dalilai wahadaniya ta Allah, girma da buwaya na Allah, Kaɗaituwar Allah, yadda Allah ya sarrafa ko yadda Allah ya sawwara halitta muku mata jinsin ku irin ku ce ku aura, akwai aya cikin lamarin. Kuma ku kanku san akwai aya cikin lamarin. Litaskunu ilaiha, Allah ya ce dan ku samu nutsuwa da su wannan matan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya muku almawadda, ƙaunar juna, wa rahama da kuma tausayin juna. Sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin irin wannan abin da Allah ya zano muku, ta yadda Allah ya halitta muku mata ku aura. Na san ko ban yi bayani ba, maza sun san akwai sirrin halittar mata da Allah ya musu ita. Kuma yadda Allah ya ce tana ba da nutsuwa, sun san ana ba su nutsuwa. In ga mace bata ba namiji nutsuwa, da mahaukaciya ce. Zahirin gaskiya kenan. Wannan musulunci adalcin da yawa mata fa. Allah sa ku amshi adalcin da ya muku. Adalcin da yawa mata, wai abin da musulunci ya ɗauka, duk mace in dai Allah ya ce ga wani abokin alaka taki, to kawai za ta bashi nutsuwa. Haka musulunci ya kaddara mata. Ku kalli abin da Allah ya faɗa, duk ni'imar da Allah ya zuba gidan aljanna. Ka sani ai duk duniya ba gidan da ba a neman canjin sa, wallahi babu shi a duniya. In ka gina gida na 'yan miliyar a bana, na ratsa da Allah baɗi so a ce kana da gidan ɗaya miliyar. Saboda me? Duk abin da aka sa ka gina gidan, ka sanya famfunan, in ka ga dama ma ka sanya duk abin da kake so ka sanya, a ce baka aiki da gawayi, baka aiki da ice, ga ciyayi, ga tsuntsaye suna ta yawo kullum a gidanka, ba a rabuwa da nama, ba a rabuwa da abinci. Wallahi duk yadda gidan ke, a ce kowane ɗaki akwai kilim, idan baɗi ta yi so kake a ce ka canza wannan gidan. Amma aljanna Allah ce ‘yan aljanna la yabghuna anha hiwala, ba sa neman exchange. To kaga ai daɗi ya kai daɗi. To amma duk da daɗin da ya kai daɗi, Allah da ya halicci annabi Adam a ciki sai da ya kai masa mata saboda ta ƙara bashi nutsuwa. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ubangiji shine ya halicce ku daga rai kwara ɗaya. Wa ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya mu wannan ran matarta. Allah me yasa? Sai ce liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa da ita. Kaga ai akwai sirri cikin lamarin. Yanzu ka zo cikin gida ka kalli amarya ta kama ruwa da kofi, kaga ta ɗauki wanka kamar hurul ini, ka sa akwai nutsuwa cikin lamarin wannan. Eh, mai gida sanda zuwa, ka zo ta murya ka sauta safiri bulbuli, ba murya irin ta ba, ya ka dawo lafiya, ba irin ta ba. To kaga akwai aya, Allah ce akwai dalilai wanda suke na mawahadaniya ta Allah ta'ala. Wa qala ta'ala, Allah madauki sarki ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Ubangiji ta'ala shine wanda ya sanya muku mateku a cikin ku jinsi irin ku. Wa ja'ala min azwajikum banina, Allah sai ya sanya muku daga waɗannan matekun kuka samu ɗiya, wa hafadatan da jikoki, wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah ya azurta ku da at-tayyibat, kayayen daɗi, ababan daɗi. Allah sai ce afa bil batil yu'minuna, shin yanzu da ƙarya za ku yi imani? Wa bi ni'mati lahum yakfuruna, kuma suna kafirce ma ni'ima Allah madaukin sarki. Wannan ta nuna mana hikima ta Allah madaukin sarki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yan uwa mana tare ko? Manzala ce hubbiba ilayya min dunyakum, an soyar mun a cikin wannan duniyar taku annisa'u mata, wa tibi da tilare. A cikin abin da muke so na duniya, Allah ya sanya manzo Allah yana son mata kamar yadda mu muke son mata. Don ai ya tabbatar tunda alqur'ani nan mana yayi aure. Kun ga ƴan uwa mata, ku yi haƙuri iyaye na mata. Wannan kalmar da manzo Allah ce yadda aka so yadda mutanen duniya, shi ma Allah ya kaddara masa wannan. Ya nuna mata ashe kuna da karamci a gurin Allah ta'ala, sai dai in ba ku bi karamcin ba. Duk yadda mutum yake, in dai akwai salimul aqalli, hankali mai kyau, in ga mutum ce bai san mata to mahaukaci ne. Amma in dai a nitsa kake, kana gane ɗaya da biyu, kana gane n dai turuwa kat sank, in dai kana gane fari da baki, dama da hagu, to Allah ya jarabce ka da san mace. Mun fahimta? Domin son mace daban, sha'awar mace daban. ‘Yan sha'awar mace su ne masu neman a yi fasadi da ita, a ɓata mata rayuwa. Amma son mace, duk mai hankali Allah ya kaddara masa yana son yi aure. Kuma ku lura gani da Allah ya nuna cewa lalle akwai nutsuwa cikin lamarin mata. Duk yadda matashi yake nagartaccensa, sai ka same shi, in dai aka ce akwai rishin auren nan, ku ya kuri matasa, in dai akwai rishin auren nan, wata rana akwai dan sakin reno ko da na 'yan minute ne. Dole ne sun sani. La la ko ai malaman psychology ma sun ce akwai dan rishin hankali da ake ɗantawa na minti 2 lokaci sai da zo ya dawo. To haka ne rishin aure na da wannan matsalai. Me yasa? Kaddara ma maza ku da Allah yayi a rai. Shi yasa In ka gina gidanka, kana zaune, ga mashin ɗin hawa kana da shi, kana ɗan samun ko da 50 mil ne a wata, to yanzu abin da ke zauwa a ƙwaƙwalwarka, wai da wace ce za a samu a dinga kashe wannan 50 mil ɗin. Ya gaji da cin Indomie da kwai a gindin mai shayi, ya so waca ya ci, ta kumbura mai ciki wata rana, wata ran an je a daidai, wata ran ya ga sai ƙarfe 12, wata ran kuma Allah ya fara ruwa tun ƙarfe 7, sai benturuwa za a ɗauke ruwa, masu shayi da sun tashi sai ga ah, to wannan 50 mil ɗin a samo mai sarrafa ta mana. So Allah ya jarabci mazaje da yani san annisa'u. Allah ƙara muku lafiya da imani annisa'u. Manzo Allah ce an so da ni mata wa tsibar turare, sai ce waju ilat qurrata aini fi salati, an sanya farin ciki na a cikin sallah. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce hadisi ne ingantacce. Akwai ruwayar da mutane suke cewa manzo Allah ce hubbiba ilayya min dunyakum thalatha. Malamai suka ce wannan ruwaya ce da'ifiya, saboda sallah ba ta daga cikin al'amuran duniya, kamar da nan ma ya kawo shi. Yace wa man rawahu hubbiba ilayya min dunyakum thalatha, duk wanda ya ruwaito cewa manzala ce an so yadda ni daga duniya ku abubuwa guda uku, faqad wahama, ya samu wahami. Walam yaqul sallallahu alaihi wasallam salatu, manzala bai ce salasa ba. Wa salatu laysat min umurid dunya, sallah ba ta daga cikin al'amuran duniya allati tudafu ilaiha, wadda ake laba cikin wannan guda uku. Manzala ce an so da ni mata da tulare, sai ce an sanya farin ciki na a cikin sallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yan uwa muna tare ko? Manzala ce tazawwadul waduda. An wurin ko? Yawa. Manzala ce ku aure mata 'yan soyayya, 'yan ƙauna, alwaluda, masu haihuwa. Wato kun ga Allah ya jarabci kai, wallahi malaku mata sun gaskata manzala na wurin ba. Wallahi sun gaskata manzala. Matsalai ban sani ba, shin da gaske ne sai gaskata ko kuma a ra'ayinsu ne? Oho. Wallahi ka je ka dibo yan mata baka sha mamakin soyayya mana. Wata soyayya ma kai tun ko a aljanu baka taɓa jin irin ta ba, amma nan sun kirkiro ta sun kawo ta. Sun na san soyayya, kuma wallahi Allah ya jarabce su da musibar santa. In ka ga mace tana ramewa, galibi ku fara bincikar ta, wata akwai soyayya cikin lamarin. In Allah ya kaddara mijin yayi balaguro, sauran ya balaguro, wal Allah ya bar kasan nan ne ko ya tafi karatu wani wuri, wallahi sai ka samu wata kawai tana rama ta bala'i, abincin kirki ta kici. Me yasa? Soyayya.
Ƙwarai.
Kwana 3 bai kira ni ba. Sai aka yada kwana 3 bai kira ki ba. Wallahi kwana 3 bai kira ta ba. Kuma wani iko Allah ba da fada suka yi shi kila. Kwana 3 bai kira ta ba, ta shiga uku. Ta ɗauki wai kamar ta kira, sai shaidanin ta je karki kira shi. Kuma ita jira take kira ta. Kuma ga ta nan tashi hankali, zuciya sai buga take, an ba ta abinci. Ni wallahi ko abincin wannan ya ci jini ke na koshi. Ya aka yi? 3 days bai kira ni ba. To manzo Allah ce ne ku auri matan da suka iya soyayya. Ma'ana wanda suka iya soyayya, ƴan uwa, in muka je cikin mas'ala ɓangaren mata za ku ga akwai abubuwa da yawa manzo Allah ya bayyana a ciki dangane da iya soyayya. Shine ƴan uwa, ba irin soyayya wannan ta ƙarya ba. Akwai soyayya ƙarya, akwai soyayya ta gaskiya. Kuma ku yi haƙuri ƴan uwana ƴan mata, na sha faɗa irin munasaba in wannan ta kama. Galibi abin da ke wahalar da ku a gidan aure, da soyayya ƙarya ake yaudarar ku. Da soyayya ƙarya ake yaudarar ku. Kuma galibin wani lokaci ƙwaƙwalwarku ba ta iya tantance ɗan soyayya gaskiya ba da ɗan soyayya ƙarya. Zuciyar ba ta fit ya shekana makanin ya shek. Ba ta iya bambance tsakanin soyayya gaskiya ba da soyayya ƙarya. To manzo Allah da ya ce ku auri mata da suka iya soyayya, wani yasa aka ƙarfafa babin soyayya a nan wurin? Don wallahi ku haƙuri, idan mace ta so a gida za a zauna lafiya. Don in aka ce a babin zamantakewa ne, ba babin haƙoƙi ba, kusan akwai babin haƙƙi wanda Allah ya ƙaddara mu ya rubuta ma kaza, wanda har Qur'ani ya ambace shi ko hadisi ya ambace shi, wannan haƙƙi ne wanda in baka yi ba Allah zai tume ka. To akwai babi na mu'amala. A babin mu'amala mace ta fi ƙarfi. A babin mu'amala mace ta fi ƙarfi, domin ita ce zai shigo cikin gida ta yi mai sanu da zuwa. Ita ce zai shigo cikin gida idan ran shi ya ɓaci ta lallashe shi. Ita ce zai shigo cikin gida ta kwantar da hankali ta bashi nutsuwa. Shi yasa a babin mu'amala mace ta fi ƙarfi a wannan wurin. In ka taddo gida mace ta burkuce ma, ko miliyan 100 ke gare ka a aljihunka, wallahi baka samu nutsuwa da ita. Domin ai yanzu miliyan 100 nan da ke da ita, kana da buƙatar wadda za ta baka nutsuwa ka ji daɗin wannan miliyan 100. To ita wadda za ta ba da nutsuwai ta yi ma abusan ɗan ɗari da Ya za ka samu nutsuwa? To yasa sai aka ƙarfafa babin janibin soyayya gurin ɗiya mace. Sai manzala ce domin ni zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala ce inna dunya mata. Za ku ji wasu rawayoyin wadda kuka ji su da ila ku sake jin su alantan ba haka zai kawo su ba. Wannan ba matsala bace insha Allah. Inna dunya mata, manzala ce dan jin daɗin duniya kaɗan ne. Walaysa min mata'id dunya shay'un afdal min al-mar'ati salihah. A duniya babu wani fiye jin daɗi kamar Allah ya baka nagartacciyar mace. Kun ga mata, Allah ya kula da janibin ku, manzala ya ba da kula su sai a ɓangaren ku. In kun so ana zauna lafiya. Babu alkhairi kamar Allah ya azurta ka da mace nagartacciya. Ku ji abin da Alqur'ani ya faɗa da ya magana akan ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa'i, sai ce fasalihatu qanitatu, sai ce hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Wannan shirin da Allah ya yi, kai ka san magana ce a wurin, ai ba faɗi hukuncin su ba. Mata nagartattu, mata masu tarbiyya, qanitat, waɗanda suke masu yi ma Allah biyayya, hafizatu lil ghaibi, wanda ba sa yin zina. Ai ko Allah bai ce ma na waje na ba ne, kai ka san dole ka raba su da Allah ta'ala. Domin wannan maganar da Allah ya yi, Allah yana ba da kula ne a cikin lamarinsu. To kun ga ashe nan wurin manzala sai ce babu wani abu mafi nagarta a duniya kamar Allah ya baka mace ta kirki. Don ita ce in ba ya abinci ba ta san Allah ne kadara babu kuɗi ne shi yasa. Amma wallahi ka zo, wallahi ni dai da zahi na ci kaji. To ban samu ba, to ni na ruwa na ai ka nemo. Kai to da yin ka zaka ji ma ko da bala'inta. Kaga ba nagartacciya ba ce. Ku kalli magabata mana, mace ce fa idan mijin ya fita neman kuɗi sai ta yi masa rakiya, ya je bakin ƙofar gida zai tafi, har ya taka ɗaya biyu zai fita, ta ce bawan Allah zo. Akwai irin sunan da take kiransa da shi, irin ko kamar irin naku ne na yan birni yan bana bakwai, my sweet, my alawa, my haƙarƙari. Sai ta kira shi, yana dawowa in ta karsa ce ya Abdullah ittaqillah, ta ce ba Allah kai tsoron Allah, in dai tafiya nan da zaka yi jewa neman abinci ina baka shara kai tsoron Allah, inna nasbiru alal ju'i wad dar, muna yin haƙuri da yunwa da cutar wata. Sai ce amma wala nasbiru ala har jahannam, ba ma iya haƙuri akan zafin ta jahannama. Matar ce take ga miji wannan cewa da Allah ya taimaka ya nemo musu halal ya kawo musu a ci, in ba a samu ba ai haƙuri gobe a ce Allah zai kawo ta rana. Haba malam, Allah ya kaddara tsorai. Ka san musamman wannan abubuwan da suka yi yawa a cikin goyon mu a yanzu, waya ga wata an yi dan wake an turo mata a salula, an yi shinkafa da miya an turo mata, an yi da mai da yaji an ɗora romaji mai star an turo mata, kowane kala abinci ga sanan, ita ko ga ta haɗamammiya ce. Wata an yi marku na naman kai an zo an ɗoro mata, wata an yi kaza, kawai sai ta zo ana turowa, tana zuwa ce sai ta haɗiya kot. Masu layya su suke da nama da ka zo ta da ma hankali, kana zuwa ya tunna wani mulku wanda sai an haɗa san mil ake yi shi. Kalli yanzu na abokiyata ta turo min shi, ya yake so ya gane ita ma tana so a yi shi. To manzala sai na cewa in dai mace nagartacciya ce to ita ce fi jin daɗin duniya, dan zaka samu nutsuwa. In ga mutum a gidan shi lafiya lau yana rayuwa, shi ne ba mai kuɗi ba, amma ga masha Allah kamar turkakken sa ana ba shi nutsuwa ne a cikin gida. In ana firgita mai lissafi za ka gan shi takalmi ɗaya mai bukul ɗaya silifa yana fita kan titi. Allah ya kiyaye mu. Min fawaidid zawaj, daga cikin fa'idojin aure. Linnika fawaidun kathira, aure na da fa'idoji da yawa. Na an tsallake hadisi da ko? Tayyib. Barakallahu fik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idan kataba ilaikum man tardawna dinahu wa khulquhu, idan wanda ya nemi auren ku kun yarda da addinin sa ɗabi'unsa, fa zawwijuhu, ku aure shi. Illa tafa'alu, in ba ku yi hakan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, banna za ta yi wa a cikin ƙasa da kuma fasadi mai girma. Wannan shine ka'ida. Matukar mata ba ku kula da addini da tarbiyya ba, za ku sha wahala aure wallahi. Yau shi yasa gari za ka samu yarinya ana ɗimgata a cikin gidan aure. Me yasa? Bai da addini, don addini baya control ɗinsa. Duk wanda addini ke control ɗin rayuwarsa ya san mace ba kayan bugu ba ce. Yau ku ji abin da manzo Allah ce ba, wai ba za ku ji kunya ba, ɗayan ku zai karkata yana dukan mace yana jibgata, da an jima ko ce yana buƙatar neme ta. Manzo Allah ce ba ku jin kunya. To ba a bugunta. To manzo Allah ce in dai kunyar ɗabi'un mutum da addininsa. Ƴan uwa mata, ku daina kawo tunanin kuɗi a karon farko a lokacin aure, wahala kuke sha wallahi.
Duk mutumin da zaki aure shi ya tabbatar ya shaida ma kansa saboda kuɗinsa ne, zaki sha wahala aurensa. Duk bala'in da ya miki, dama zai ce aya kuɗi na kaki, kuma in kin fita ma wani zan auro. Amma ki auri mutum dan Allah, saboda addininsa, saboda tarbiyyarsa, wannan tarbiyyar zaki samu natijarta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kun yarda da ɗabi'un mutum da addininsa, ku aure shi, in ba ka ɓanna da fasadi za su yi a cikin ƙasa. Allah ya kiyaye mu. Daga cikin fa'idojin aure, malam ya ce ga aure akwai fa'idoji da yawa, diniya wa duniyya, ɓangaren addini da ɓangaren rayuwar duniya, wa ijtima'iyya da kuma yani alaƙa ta zama, wa sihiyya kuma akwai ɓangaren lafiya, akwai fa'ida a cikin samun ƙarin lafiya. Malam ce za mu ambata su daga cikin su. Na ɗaya, imtisali amrullahi wa rasulihi, ƙoƙarin biyayya ga umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa gayatu sa'adatul abdi fid dunya wal akhirah, wanda shine matuƙar kaiwa ƙarshen samun ci gaban ɗan adam a rayuwar duniyar lahira, a ce kana bin Allah da manzon Allah. Na biyu, ittiba'u sunanil mursalina, bin sunonin manzannin Allah, alladhina amarna bittiba'ihim, wanda alladhina amarna bittiba'ihim, wanda aka yi mana umarni mu bi hanyoyinsu, wal iktida'i bihim, kuma sannan mu yi koyi da su. Na uku, qada'u watar, biyan buƙata, wa farhin nafsi, da kuma jin farin cikin rai, wa sururul qalbi, da farin cikin zuciya. A nan wurin kowa daga cikin mu zai sai da cewa akwai hutun rai, sannan kuma akwai hutun zuciya. Ranar da aka ɗaura mu ango aure, idan aka ce yau zai tare ɗakin amarya, ku kalli yanayin yadda yake, za ku gani masha Allah tabarakallah, ga sururi ga farin ciki. Idan kuka tafi, da Allah zai muku bidiyon shi ya nuna muku daga lokacin da kuka fita ya shigo cikin ɗaki, ga shi ga ita a zaune akan kujera, da kun ga nan dariya da kasan gona auduga. Saboda kawai wani irin al'amari ne zai baka mamaki. Wance ce da za mu je ƙofa gida, wata ran sanyi ya buge mu, wata ran ruwa buge mu, yanzu ga tana aka ta cikin wani killataccen ɗaki aka ajiye ma, aka zo aka kawo wasu kayan alfarma aka zuba, wani kujeru na zama, an kawo leda tsakar ɗaki an zuba, a kawo wani gado da katifa a shimfiɗa. In ka shigo cikin gida ganta da can wurin tana ma muku-muku daga ita sai niƙabi, yanzu Allah ya kaddara ita ma mai hankali ce, ka je ka dawo, ta ɗauki wani kayan da ka san hurul in, ta zo ta rangaɗa ma kwalliya, ta iya ka sa ko da ta iya ɗaurin ɗan kwalo ko da ta iya ba, akwai da in ta ɗaura adiko da kasan ta ɗaura kutubu marhun rumbu jum ta aje, akwai da kuma ta iya ɗaura ɗan kwali. Wallahi mala, akwai da in ka kalle ta ɗaurin ɗan kwalin kadai ya isa ka biya kuɗin sadakinta. Akwai da ta iya wala biya ku yan wana ku je ku koyo kawai shine zaman lafiya. Amma kawai mace ga ta ɗauko ɗan kwali kutubu kawai ta ɗaura da kasan ɗaurin liman, wa ga miki haka ake yi? Ai ke sai kin ɗakin tsara, sai kin nemi miro almira ki kalla ki gani wai ina ya kalla, agar zai kalla ko kuma Difa, sai ki canza. In ya kallo wajen Niyame Niyame ko wajen Tawa Tawa, sai ki ce a can wurin ake so kalla, sai gyara. In ka kalle shi, shi kai in ya shigo ko ya faɗa ko bai faɗa ba, sai da ce fa tabarakallahu a san da kare kina, saboda ya san abin ya canza. A zo a kawo da can wurin in bai je kila cikin moɗar gidansa da shi da yara suna ta koko shan ruwa, yanzu sai ga an kawo irin wani kofi na alfarma kawari da min fiddatin kaddaru ha ta kadira, an ka an ajiye masa. Da can babu wani bance, zai ga an ka dan wani tebur an dan shimfiɗa wata dan tafi haka da duma, dan tafin ma shi ma dan wani walwalwal haka ɗin nan, kamar da kasan min sun wa istabarakin haka ɗin nan. Kai ka tabbatar cewa akwai nutsuwa cikin lamarin aure. Kaga akwai fa'ida ta hutun ina zuciya da fa'ida ta hutun rai. Kuma in ya zo ya kalle ta ya dafa kan ta mutu addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a dafa. In ta kalle shi ta dan wani dan ka sa ko wani kallo da suka iya malam, kaga mace kamar tana kallon arewa, ita gusum ta yi kallo ta dan ma wani falau da farin irin haka, sai ji masha Allah tabarakallah da kasan a jannatul firdaus yake. To kaga akwai hutun ina zuciya da rai. Allah kawai mata da kirki. Allah ya goro sai a hankali, Allah shi yau ku surai, Allah aure da ku. In matsalar kuɗi ce Allah kasa ai auren nan. Wallahi malam in kaga tusuru musamman ana ruwan sama akwai tausayi a cikin lamarin nashi. Tahsinul farj wa himayatul irdi, na farko akwai kiyaye gaba daga zina, sannan akwai kiyaye mutunci. Wa ghaddul basari, akwai rimtsa idanuwa. Wal bu'd anil fitna, sannan kuma yana nisan ta kai daga fitina. Ai daga cikin tsarin da Allah ya kaddara mata, idan mutum yana da mata in ya fito wata mata ta burge shi kai tsaye ya hararo matarsa.
Da kin ga wata yana ta da ka ga wata yana tana tafiya irin da mai takalmin tana bugun siminti wani kwas kwas yana can, sai ka tuno cewa kai ina da amarya gida, buga moto je ka.
Ƙwarai da gaske.
Ita ma ta kan ce ke ɗauko nake cikin balis samun buga siminti inji da ta buga kwas kwas, sai ka ji ka tana buga das das, shikenan an biya ka.
Ƙwarai.
Kaga shine akwai himayatin nafs wal irdi. Allah ya sa mu dace. A na biyar, takathirul ummatul islamiyya wa bil kathrati taqwal umam. Yace akwai yawan al'ummar musulmi. Na huɗu ba shine tahsinul farj shine muka yi. Na biyar shine yani yawan al'umma da kuma yawa ne ake samun ƙarfi. Na shida, tahqiqu mubahatu nabi sallallahu alaihi wasallam al umam yawm al-qiyama, shine tabbatar da abin da manzo Allah ya faɗa cewa za a yi zai fi kowace al'umma yawa da shi da jama'a sarar alƙiyama. Kenan wannan guri ya cika saboda ana yin aure, ana auratayya. Farabatul usra, akwai kuma danƙon zumunta, wa taqawiyatul awasirul mahabba, da kuma ƙarfafa abubuwan da suke sanya soyayya bainal ailat, tsakanin dangogi guda biyu, ɓangaren mace da ɓangaren namiji. Wa tawkidis salat, da kuma ƙarfafa zumunci, sada zumunta. Da aure ke kawo nan. Kana ɗan Zandar sai ka je Niamey ka yi aure, kana ɗan Difa sai ka je Agadas ka yi aure, kana ɗan Tawa sai ka zo Maraɗi ka yi aure. Kaga an ƙarfafa mene? Zumunci da al'ummar da ba a san su ba. A al-ijtima'iyya yake ta akwai sada zumunta ta yani mujtami'a jama'a. Fa innal mujtama mutarabid huwa al-mujtami al-qawi, domin zamantakewa ko al'ummar da take kulle take zumunci da juna shine al'umma da take mai ƙarfi kuma mai samun ci gaba. An-nikahu sababun li kasratir rizqi wal gina, wadata yake kawowa, aure sababi na samun wadata da arziki. Kama taqaddam fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin maganarsa, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, in sun kansu talaka Allah yana iya wadatar da su daga fallansa. Wato abin da ake nufi, wanda suka yi aure dan Allah. A hadisi ya tabbata wanda Allah ya ce Allah ya ɗauki alƙawari ga mutane guda uku, salasatun haqqun Allah ya aunu, mutane guda uku Allah ya ɗauki alƙawari sai ya taimaka musu. Daga cikin su akwai annaki yuridul afaf, akwai wanda ke yin aure dan ya kame daga sharrin zina, ya kame kansa, Allah ya alƙawarin zai wadata, zai taimaka masa. Ko kenan ashe karon farko in zaki aure mutum ba albashinsa, salar ɗinsa ake fara dubawa ba, ba kasuwancin shi ake fara dubawa, balar ɗinsa akan addini da tarbiyya, balar ɗinsa akan addinin tarbiyya. Shikenan je ki salar ɗinsa dai san kantimil yake ɗauka 250 a wata, amma ke gan shi in ya zo gurinki a ƙofar gidanku zai iya zagin babanki. Yake an ce kake bar shi, sai an ce ki bar shi wannan mutumin a ƙofar gidanku zai iya zagin mahaifiyarki. Kai wani lokacin ma cikin gidanku ma ana jin abin da zai faɗa miki. Yo kara to kara karki ba kanki shawara, je ki hadiye shi ƙarshen so, saboda kin tabbatar ba tarbiyya. Kuma sai ki ga mutum a gaban ki ya zo tun kafin magariba, a nan aka kira sallan magariba bai gusa ba, isha'i ta yi bai gusa ba. Yau sai an maki shawara kan shi? Ke ya hana ki sallah, shi hana kai sallah. Ku kuma mata ku ya ƙuri, yan uwana mata, abin da ya cutar da ku a wannan alaƙa muguwar soyayya, wai batta so ta gusa daga inda yake kan ran shi ɓaci. To kin bata Allah rai, sai aka yi kuma kenan ke yanzu biki bata masa ne ba shi wannan, kin bashi time ɗinki awa 2 da ke ko awa 3, oho, amma dai kuma kin saba ma Allah, me ribar ki? Wanda shi a ƙa'ida ko auren ki yayi ba a biyayya ga abun halitta cikin saban Allah ta'ala. To ke kuma kin bi ki saba ma Allah. Kin ga wannan ba sai an nuna miki ce kina gane kuranki a gaba ba, ba sai an faɗa miki ba. Saboda haka ana yi ne dan Allah, dan neman yarda Allah. Talauci in akwai shi Allah yana iya kawo wadata. Na tara, al-ibqa ala nawil insani bitanasul an-natij an nikah wa qurrata ayni bi hudur bi husul al-awlad. Akwai samun tabbatuwar sauran yani dan annabi Adam a duniya ta wajen hanyar haihuwa da kuma ake samunta. Yani lokacin da aka yi aure ana haihuwa, ana haihuwa, kenan za a samu dan adam yana ta yaɗuwa a cikin ƙasa, wanda kuma haka nan ana samun shi ta hanyar samo cikin haihuwa da ake a cikin aure, don ana samun ɗiya masu albarka ne a hanyar aure. Sannan kuma akwai farin cikin idanuwa lokacin da aka samu ɗiya, lokacin da mutane suna son ɗiyan kenan. Na goma, hajatun kullum min az-zawjaini ila sahibihi, buƙatuwar kowanne daga cikin ma'aurata akan ɗan uwansa. Kowa yana da buƙatar kuwa mina sakan na samun nutsuwa annafsi na rai, wa jismi da kuma na gangan jiki, wa ruhi da kuma rai.
Mana sakanun nafs, yani samun nutsuwa a ranki lokacin da ke tare da mai gidanki. Ki kalli cewa wannan shine mijinki na aure. Ki kalli cewa yanzu in za ki je unguwa, za ki ce a zo a kai ki, kuma a zo a ɗauke ki a kai ki. Wala Allah mutum ne mai wata dama ta duniya, wala Allah malami ne, wala Allah mai mukami ne na gwamnati ko mai sarauta ko kaza. Ki ce yau unguwa kike so a kai ki, kila ma sai ya ɗauko mata, ki ce a'a, wallahi a moto nake so mu je. Burin ki a ganki. Ka san mata manyan mutane da ku, wallahi in sun ga dama duk yadda kace ayi sai a ce a'a, ni kaza nake so ayi, kuma a bisa a huta a zauna lafiya. Sai da ce a mashin nake so a je. In aka tafi a mashin, duk inda aka je nan ga ƙawayenta nan, da Allah taimaka min in biya gidan ƙawata mu gaisa. Ke ba ina wallahi ni an biya, ayya sai ya biya. Ita alfaharinta kuma in an jarce mai gidan yana ƙofar gidan, zo ku gaisa da shi. Ita an biya burinta, an cika mata buƙatar ta, an san waye mai gidanta ne. Akwai sakarin nafsi, sannan akwai kuma jin daɗin gangan jiki shi kansa. Akwai samun nutsuwa a rai abin da a cikin al'amarin aure, wanda dukkaninsu in ba aure ba a samun su. Duk yarinyar da take da mazinacin da ke zane ita, wallahi ba su nutsuwa kwata-kwata. Babu wata yarinya da take zina ta ce wai da abokin zinanta suna da nutsuwa, wallahi babu shi. Don Allah ya cire albarkar rayuwa gaba ɗaya daga cikin rayuwarsu. Allah ya cire nutsuwa, ba su taɓa samun nutsuwa. Duk bala'insu akwai wanda ba sa so ya gansu. Lokacin da zai fito da ita akan titi, tana kyamar wani ya ganta, shi ma na kyamar wani ya gan shi. Amma in aure ne fa, duk duniya ba ta da buƙatar kowa ya ganta da ita da mijinta, a ce wannan mijinta ne. Kaga akwai samun nutsuwa cikin lamarin, akwai samun kwanciyar hankali. Ba ta shakka cikin dubban jama'a, danginta ko danginsa, a ce wannan nata ne. Kai hasali ma ko ciki matar samu, za ka samu batta shakka ta zo gidansu da cikinta, ba ta ɓoye, don ta san cewa ɗan halaka ne Allah ya bata. Amma duk yare ta cikin zo ƙarshe ta kai ko gidansu ba ta so ta fito. Saboda me? Ita kanta tana ganin abin kunya ne ya same ta a ce an ganta da ciki da ɗan shege wanda ba ɗan halak ba ne. Kaga kenan aure kaɗai ke ba da wannan nutsuwai. Ƴan uwana ƴan mata, ku yi haƙuri, ku rage ma kanku buri, a yi aure a zauna lafiya. Ba abin da aure ke hana, wallahi bai hana komai, illa iyaka wata katanga ce kika samu a rayuwarki da addininki, wata martaba ce kika samu a rayuwarki da addininki. Kuma ku je ku leƙa ko a ekol ko a gidan bis ko a tasha za a hau mota, na rantsi da Allah darajar mace daban take da mata aure, daban take da ba ta mata aure ba. Duk wanda yake da tafiye-tafiye ya san hakan zai faru, hatta ko a cikin tasha ne. Zaka samu mata aure tana da wata martaba ta musamman da ke samu ko wajen ɗan iska ko wajen mutumin banza ne, saboda yana ganin cewa katangar da Allah ya ba aure, in an keta alfarma katanga ana iya samun matsala. Kariyar da Allah ya ba mata aure, yanzu in kuka je a tasha za a hau mota, a ce ga wata mata nan mutahajjiba, ga hijabi, ga hijabi, ga niqabi, ga komai, zaka ji ana cewa hajiya zo nan wurin, hajiya koma daga can, an cika kin hau. Amma aka samu wata yarinya ga ta nan sangam sangam, ga ta nan a buɗe da kasan gaskami, ba hijabi, ba aliko, ba komai, in da sun samu abokin harka. To ya ke da dama ko a kai hada hagun ma, yanzu an samu abokin wasa, kila a ganta da abu sha, to ke kuma hajiya ba ni abin da ke ci mana, ya samu abokin wasa. Amma ita waccan wurin wasan ma bai gano ba, wurin wasan ma bai gan shi ba. So kaga aure yana da wannan kariya. Ƴan uwa, ine muku rantsuwa da Allah, ƴan uwa ƴan mata, a cikin san fursan da ake da shi, 100% da ake da shi a cikin martabar da aure ke ba da, kusan katurban fursan yana wajen mata ne, ben fursan ne a gurin ɗa namiji. Ɗa namiji, mace mai aure tana samun alfarma fiye da ɗa namiji ke samun alfarman nan. Burku jona abin uwa, ko balaguro kuka yi, ko balaguro kai, mai mata yana samun karamci alfarmar wannan matar sama da yadda wanda bai da mata ke samu. Ƙwarai kuwa. Wallahi mai mata yana samun wannan alfarmai sama da yadda wanda bai da mata ke samu. Saboda me? Alfarmar wannan matai, alfarmar wannan matai. So mata, ku sa kanku a cikin tunanin al'amuran aure, muhimmanci gare a cikin rayuwa. Allah ta'ala sanya mu dace. Na 11, talbiyatul ragabatu tabi'iyya, amsa buƙatar ɗabi'a, don kowace ɗabi'a tana da buƙatar alaƙa da mace. Almustaqirra fi rajul wal mar'a, wanda take tabbaci a cikin zuciyar ɗa namiji da ɗiya mace.
Allati ja'alaha Allahu li kamali hayatil bashariyya, wadda ita ce Allah sanya cikar rayuwar dan adam. Dole ka ji kana da yani son mace, ka ji tana da son namiji, wannan cikar bashariya ce ta dan annabi Adam. Ta'awunu kullu min az-zawjayn ala tarbiyati an-nasl wa bina'i al-usra, taimakeke ne kowane ɓangare akan tarbiyyar diya da kuma gina yani usra, mana diya ko kuma jama'a ko fami, wal muhafazatu alaiha, da kuma kiyaye ta. Na 11, tanzimul alaqat bainar rajul wal mar'a ala asas tabadul huquq, tsara zamantakewa tsakanin ɗa namiji da ɗiya mace ala asas tabad min tabadul huquqi, akan fandasan din tsara yani kowane zai iya biya haƙoƙin juna da Allah ta'ala ɗora masa. Wa ta'awun muthmar fi da'irat mawadda, da kuma taimakekena wadda ake samun ta a cikin tsakanin soyayya, mana a lokacin da ake ƙaunar juna ana ake samu a biya wannan tabadul din da ake da shi. Idan mace tana ƙaunar ɗa namiji, za ta yi ƙoƙarin sauke haƙoƙinsa. Idan mace namiji yana ƙaunar mace, zai ƙoƙarin sauke haƙoƙinta. Shi yasa wani ya tambayi al-Imam al-Hasan al-Basri, aka ce masa wane yana neman auren wanci, aka tambaye cewa ya kamata mu aura ma ɗiyanmu, sai ya ce masa zawwijaha min man yattaqillah fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yazlimha. In dai ya so ta, zai girmama ta, zai karrama ta, zai martaba ta. In ko ta masa laifi, saboda addini na kula da rayuwarsa, zai ƙoƙari ya mata adalci a cikin wannan mu'amalar. To saboda haka akwai wannan yani tsara alaka tsakanin ɗa namiji ɗiya mace wajen biyan haƙoƙin kowa da junansu. Na 13, a warahama tsakanin alƙalmawadda warahama wal mahabba da soyayya, wal ihtiram wa taqdir, da kuma girmamawa da kaddara mutum a rai. 14, husul al-ajr al-azim wa thawab jasim bil qiyam bi huquqi zawjayn wa auladi wal infaqi alayhima, yani samun lada mai girma da sakamako mai babba ta hanyar tsaya da haƙoƙin tsakanin miji da mata, da haka nan ɗiyansu, da kuma ciyarwa da Allah ya ɗora mazaje. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari ke cewa mutane sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya manzo Allah, masu wadata sun tafi da lada mai girma, suna sallah kamar da muke sallah, su yi azumi kamar da muke azumi, suna sadaka da fallar duke da Allah ya ba su. Allah sa muna tare da ku hanzu. Sai manzo Allah ce, shin ku Allah bai sanya muku ba abin da Ubangiji ta'ala zai sa ku yi sadaka da shi? Sai ce, inna bi kulli tasbihatin sadaqa, duk tasbihin da zaka yi sadaka ne, subhanallah subhanallah. Wa kullu takbiratin sadaqa, duk Allahu akbar Allahu akbar sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, dukkanin alhamdulillah zaka yi sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, dukkanin tahlili la ilaha illa sadaka ne. Wa amru bil ma'ruf sadaqa, horo da aiki mai kyau sadaka ne. Wa nahyi anil munkar sadaqa, hani daga muna aiki ma sadaka ne. Wa fi budhi ahadukum sadaqa, a cikin biyan buƙatar ɗayan ku zai shi ma sadaka ne. Qalu ya rasulullah, suka ce ya manzo Allah, ayati ahaduna
Wa yakunu lahu fiha ajran, yanzu ɗayan ba zai zo biyan bukatarsa kuma ya zama mai lada? Ƙara sai ce, a raitum law wada'a fi haram, ya kuke gani in ya dora ta a hanya haramun ta wajen zina, akana alaihi huzran, yana da laifi? Kamar ya ce eh, tabbas yana da laifi. Sai ya kashi da siga tambaya. Fa kadhalika idza wada'a fil halali, haka nan in ya biya bukatarsa a wurin halal, kana lahu ajran, to Allah madaukin sarki ne ba shi lada. Al-imam an-Nawawi a cikin sharhin da ya ma Sahihi Muslim yake cewa qauluhu sallallahu alaihi wasallam wa fi budhi ahadukum sadaqa, fadar man dala da ya ce wa fi budhi ahadukum sadaqa, ya ce yutlaqu ala jima'i, ana nufin akan magana jima'i ne. Wa fi hada, a cikin wannan dalilin akwai dalili ala annal mabahat, cewa dukkanin abubuwan da aka halitta mana ya halitta mai tasiru ta'at, suna kasancewa da'a ne bin niyyati sadaqa, ta hanyar niyya mai kyau. Mana abin da yake halaka ne mai shi yana iya zamantowa ibada in kai niyya mai kyau. Fal jima'u, shi yin jima'i, yakunu ibadatan, yana kasancewa ibada, izana wa bihi qada'u haqqu zawja, idan mutun ya yi niyyar biyan haƙƙin matarsa ne, wa ma'asharataha bil ma'rufi, in kuma ya niyyar mu'amala da ita mai kyau, alladhi amara Allah bihi, wanda Allah ya masa umarni da ita, aw talabun waladun salih, ko kuma yayi jima'i ne dan yana fatan Allah ya bashi ɗana kirki, aw ifafu nafsi, ko kuma yayi ne dan yana neman kare kansa daga zina, to wannan zai zama to lada, zai zama matsayin ibada yawa Allah ta'ala. Fa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man da Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, idza matal insanu in qata amalu illa min thalathin, idan dan adam ya rasu babu wani aikin sai da rage illa guda uku kadai: sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bi, ko kuma ilimin da ake amfani da shi, aw waladun salihu ya da'u, ko kuma ɗa nagartacce da yake masa addu'a. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake faɗa dai a cikin magana aure ce, innaka lam tunfik nafaqatan tabtagi biha wajh Allah, babu wata ciyarwa da zaka yi kana nufin neman yarda Allah, illa ujirta alaiha, sai an sakauta ma da ladanta.
Hatta ma taj'al fi imra'atika, hatta abin da zaka sanya a cikin bakin matarka. Anan ne wasu malamai su ganin wani babi ne na soyayya, cin abinci tsakanin ɗa namiji da ɗiya mace, ka ɗauka ka bata, ta ɗauka ta baka.
Ƙwarai da gaske.
To su rube da wannan damai. Allah mala. Kai ka san wallahi mala da abincin da za ta ɗauko ta baka don naka wata akwai mace da zaka sa da kanka. Kai ya nan ga kenan kamar shebur ka kwaso kiyat ka zuba baki mala. Amma ita ka gano wal Allah makila amma dan ƙunshi na ɗan anamil din na an dan tsuntsushe su ka gani dan ɗauko dan wake an dan mutsa ce buɗe wake sai ga ya daga haɓa saboda sai ka ji mukurdi ya haɗe nowa. Ka sa ai da bambanci. Akwai bambanci. To wasu suna ganin cewa ma ta ji alfifin ra'atika a kawai ana magana akan cewa suka ce a kai da kanka ne za ka ɗauka ka sanya a cikin bakinta. Kaga yi tusuru bai da dama inda zai wannan abin. Tusuru Allah aure da ku. Allah ka kuriya ya aure. Allah ma lalai aure akwai damuwa cikin lamarin mala. Musamman in mutum ya kai marhalan nan. Idan mutum ya rade bai aure ba, har ko mace wallahi in kai aure sai ka san ka daɗe kana zalunta kanka. Wala ina kanka wai sai ka bai sai fari. Don ka da shi kai nan ana cutar da shi. Allah ya gafarta mana. Suwana suwana ayi aure. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce har abin da zaka sanya a cikin bakin matarka, muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun alkan hadisin. Na 15, tamamuddin, cikar addini, wa taharatun nafs, da kuma tsarkin rai, wal badani, da tsarkin jiki, wa hifzus sum'a, da kuma kiyaye ji. Wanda sai a cikin aure. A tamamuddin, addinin kai cika, sai akwai aure. Ku je ku nemi matashi ba da cin Qur'ani ku sai ya ga mai muku ya mallu ku sha mamaki. Wallahi dole sai an dinga samu ayoyi suna sillewa ba. Ba fa laifin sa ba ne. Laifin matsalar shi auren nan ne. Ya dinga jawo aya in ka ji kira kamar Sudesi ko kamar Shuraim ko kamar Sadiq Shawi, amma kuma sai ka ji ayoyi suna sillewa wata rana ba daga shi ba ne, daga can ne. Allah kiyaye. Na 16, du'a wal walid salih li walidayhi, yani yin addu'a ta yaro nagartace ga iyayensa, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ce idan mata al-insanu in qata amalu illa min salatin, idan da ya mutu bai da sauran aiki sai guda uku: sadaqatun jariya, sadaqa mai gudana, aw ilmu yuntafa'u bihi, ko kuma ilmi da ake amfana da shi, aw waladun salim ya da'u lahu, ko kuma da yani nagartacce da yake ba uba addu'a. Abu na 17, tasinu mina shaitani, ka samun kariya daga shaitan, wa dafa'i darar sha'awa, da kuma tunkuɗe cutar sha'awa, wa libti'ada an zina, da kuma yin nisa daga zina. Abu na 18, hifdul ansabi, kiyaye nasaba, wal huququ, da haƙoƙi, fil muwaris, a wajen gado. Kenan kanka shigo an shigo da ka shigo da wani wanda ba shi ba ci zai ci gado. Na 19, tarwihin nafsi, samun hutun rewa inasiha, da nutsar da ita, bil majalasa, ta hanyar zama, wal mu'anasa, da kuma nutsarwa. Al inasu da mu'anasa dukan su yana nufin yani anasa ne shi ma. Wa nazar mubaha, da kuma kallon da ke halittacce, wal mula'aba, da yin wasanni. Wa fi dalika, a cikin wannan, rahatul lil qalbi, akwai hutun zuciya, wa taqwatul lahu alal ibad, da kuma ƙarfafa rai akan ibada. Abu na 20, qarja alal islam zawaji ibadatun, musulunci ya sanya aure zamanto matsayin bauta ne, li'annabi yafdhu nafsu min shurur fitan, daga shine ake samun kariya daga fitina, wa min nazar Muharram, da kuma kallon da ke na haramun, wa min al-wuqu' fil fahisha, da kuma aukawa cikin alfasha. Al-gayatu min az-zawaj, gaya matuƙa, yani inda ake buƙata ko kuma gayar sa menene shi. Malai ya ce ragaba shari'a ta kwadaitar fi zawaji akan yin aure, ta haqiqan li masalatu zawjaini, dan tabbatar da masala ta ma'aurata guda biyu, wa abna'ihima, da kuma diyansu, wal mujtami, da kuma zamantakewa ta jama'a. Wa minha, daga cikin sa akwai talbiyatul matalab gharida, amsa buƙatar gariza. Wata gariza kamar ɗabi'ar da Allah ya jarabci ɗan adam ne ta a zuciyarsa ta ya so mace ko ta mace ta so ɗa namiji, aljinsiyya. Ana yin ƙoƙari a amsa buƙatar ne bi tariqati shar'iyya, ta hanyar shari'a. Wa fi dalika, a cikin wannan, waqayatun minan nadar al-muharram, shi ma zai ba da kariya daga kallo na haram. Wa himayatul mujtami min mashakil zina, kuma zai kiyaye mujtabi'a ta jama'a daga matsaloli na zina. Wa auladul luqata, da 'ya'yan tsintuwa da ake yadda su a can wurin aje a ɗauka. Wa ma shabaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da mincin Allah tabbata gare shi ce da ya magana kan manista ta min kulba ta ce fal yatazawwaje, ya aure, fa innahu agaddu lil basari, shine sanya ya rimta idan shi daga kalle kalle, wa ahsanu lil farji, kuma shine sanya ya kiyaye gaban sa. Abu na biyu, Alhimayatu min al-amrad al-jinsiyya. Yin aure yana daga cikin abin da ke kare mutum daga cututtuka na jinsiyya da ake samuwa ta hanyar alaka, allati tansha an al-alaqat al-jinsiyya, wadda take yaɗuwa ta hanyar muguwar alaka tsakanin maza da mata, gairar shari'a da ba ta shari'a ba, kazzahari kamar fitar baya, wasailan kamar yoyon fitsari ko yoyon wani abu da ke fita daga gaban mutum, wa faqadil mana'a da kuma rashin kuzari, wa gairaha da wani wannan duk suna samuwa ta hanyar alaka ta banza da mata. Domin misali mace tana zina, kowa yana zuwa wurinta ne, da mai cutar sanyi da mai cutar sida da waye da waye, kowa ya je. To a lokacin ake ɗauko irin wani cutuka suna yaɗuwa cikin mutane. Na uku, hifzun nasabil auladi ila abaihim. Yana daga cikin abin da ya kawo shine ya a samu kiyaye dangantaka ta ɗiya zuwa ga iyayensu, a raba ɗa da babansa ko a raɗa biya da babanta ce ɗiyar wane ce, to aure ke kawo wannan. Na huɗu, istimrarin nawil insani bit tanasul an tariqi zawaj. Samun shudewar yaduwar dan adam a ban ƙasa wanda ke samuwa ta hanyar yin aure. Wayan sha anhu amaratul ardi, haka ake samu a raya ƙasa, wa timthariha, a samu natijarta, yani a raya ƙasa mana jama'a suna rayuwa cikin ta kuma da dukkanin arzikin da ake samu ciki. Wa tahqiqil insan li khilafatihi fiha, kuma a haka ne za a samu tabbatuwar abin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, to ɗiyan adam suna maiwa yau in wannan sun tafi kuma gobe wannan su zo. Na biyar, tahqiqur ragabatul bashariyya, tabbatar da buƙatar yani dan adam fil injabi ta hanyar yin aure, wattana'um ta hanyar yin haihuwa, wattana'um bil auladi da kuma samun ni'imtuwa da samun diya. Qala ta'ala, Allah ce wallahu ja'alakum min anfusikum azwaja, Ubangiji ta'ala ne sanya muku daga gare ku mate ku, wa ja'alakum min azwajikum banina wa hafada, Allah sai sanya muku daga matan ku diya da jikoki, wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah ta'ala ya azanta ku daga da tayyibat, da abuwa. Istimraru hayatiz zawjiyya fi zurufin hadi'atin munasiba. Na shida shine samun shudewar rayuwar aure a cikin tsari wanda ke mai banƙaye, abin burgewa, munasaba kuma wanda ya dace. A tsara ta cikin tsari da ya dace. Kun ga shi yasa kullum muka ce akwai matsalar da muke da problem da ke muke fama da shi shine yau a cikin ma'aurata 100 yana da wahala ka samu 20 sun tsara ma kansu aure kafin su je gidan auren. Mana su tsara ma kansu zama. A ina zaman da kowa ya sani kawai shine zaman soyayya. Wannan shi yana ƙwallo kowa, yana ƙwalwarta, yana ƙwalwar shi. Gila wala Allah an kusa bikin ya zo saura sati ɗaya ko sati biyu. Wancan nan da sati ki amarya ce, wallahi kuwa. To me aka kulla a ciki? Oho. Babban abin da ke gaban shine burin abin da ɗiyan za a musu a kai ɗakin su, shi kuma cikar burinsa abin da zai iya kai gidansa da biyan buƙata shine kawai. Mana ƙila bai gama barisu ba, ƙila bai gama kaza ba, tunanin sai na kan wannan kana za a da kaiwa. Ita kuma ƙila ba gama sai mata kayayyaki ba, ba gama sai mata robobi ba, hankalinta yana kan nan kawai ya za a yi su zo. Sai ya zama to ba mu da tsari wanda za mu ce mun nazzama zama tsakanin maza da mata. Nan wurin na taɓa faɗa mana magana ta Alƙadi Shuraihu lokacin da ya auro Zainab, ranar da aka kawo ta gida, tun a ranar suka nazzama wa kansu tsarin zamantakewa. Yayi sun yi sallah, yana shigowa gida yadda ya kalle ta sai ya ce shin bana yi sallah ba shukur lillahi don in gode ma Allah. Yana kammala sallah sai mika hannunsa zai dafa ta mata da sai ce ala rasulika ya ba Umayya, tsaya, kai bako ne a gurina, ni ba kuwa ce a gurinka, la ilma li bi akala'ika, ko ɗabi'un ka wanda ba sani ba, ina son ka taya ni ka taimaka min ka faɗa min duk abin da kake so dan in yi ƙoƙarin aiwatar da shi, ina so in je gidan aljanna, ka faɗa min duk abin da baka so in guje masa dan kar in je wuta. Alƙadi Shirahu ya faɗa mata duk abin da baya so. Labarin inda ya samu lokacin da yake ba Imamu Sha'abi labarin alaƙar su Zainab, sai yake ce mai Sha'abi, mun zauna da Zainab adadin zaman shekara 20, amma ni a raina ban taɓa ji ta yi min abin da nake ji da ma in sake ta ba. Ya ce so ɗaya wata matsala ta taɓa faruwa tsakanin ni da ita, amma da na tsaya ne nazari ne adalci sai na ga ni ne Ummul aba'isan samu wannan matsalai, ni ne sanadiyya aka samu wannan matsalai. Ita kuma sanadiyar mutuwa ta da yake ba labarin, kunama ta harbe ta. Lokacin zai ta masallaci sai ga kunamai yana neman ya je kashe ta kawai, ya nemo abin da zai bige, sai ji ana tare sallah, hayya ala salah. Sai ce ma Zainab karki tinkaro nan, ga kunama nan, karki zo na ta miki illa. Har ya tafi ta ce wanda sai na bari yara daga masallaci ya nemo kunama ya kashe ta, ai ban in ne haka ban sauke haƙƙin aure ba.
Ta je ta nemo bigi, tana haska ta ga ina kunama take. Bar tantance ko sai da ji harbin kunama ɗau ta buga mata harbi. Kunama to kunaman wannan yake dafi gare su, ko nan wajen aya ko kunama su dafi irin bakaken nan wanda har mutuwa ana iya in san harba. Yana zuwa ya tadda ta, yana kwaɓa gishiri, yana shafa mata, yana mata addu'a, yana mata ruqiya a hannun. Yace Sha'abi, da ka ganni da asubahin nan ni ke ma Zainab addu'a, kai kace ni kunama ta harba, inda hankali na ya tashi, saboda shi ke haɗa zufa. Sai dai ƙarshe.